Kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne kamar kullum wanda muke kiran masu ruwa da tsaki domin tattauna maudu'ai daban-daban wanda suka jibanci sha'anin harkar tafiyar da gwamnati, rikita-rikita ta siyasa ko kuma al'amura na yau da kullum. Mu kawo masana ko masu ruwa da tsaki domin ba su dama su yi sharhi da fashin baki akan maudu'in da ake tattaunawa. Manufa wannan shiri dai shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan maudu'i wanda yake kan bagire da kuma kawo musu fahimtar masana ko kuma wanda ke tattauna maudu'in. Muna nan cikin harkar rikita-rikitar siyasa ta jam'iyyar APC. Wannan karo kuma muna karɓar ɗaya daga cikin ahalan gidan siyasar Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, wato Honorable Abubakar Usman Gora. Karo na farko da ya bayyana a wannan ɗakin domin tattauna maudu'i wanda jibanci sha'anin harkar siyasa. Kuma yana tare da rakiyar 'yan gidan siyasar Distinguished Senator Marafa, mutane adadi da yawa, Honorable Ibrahim S. Muhammad Kura, tsohon mataimakin shugaban karamar hukumar mulki ta Bungudu, akwai Ibrahim Muhammad Shinkafi, tsohon DG, Honorable Muawiya Abdullahi Sabon Gida, akwai Abubakar Hisba, Detention and Prosecution Officer, akwai Sabi'u Bala Sankalawa, akwai Abubakar Galadima Kwatarkwashi, Haruna Salisu MD, Hajiya Nafisa Shalelen Marafa, Usaina Bello da kuma Abdulrahman Rawaya. Sun yi mai tattaki da kuma rakiya domin shaidar wannan zazzafan muhawara da kuma tattaunawa da za mu yi da shi tsawon minti 60 akan abin da jibanci sha'anin harkar siyasar APC da kuma rikita-rikitar da take tattare da ita. Honorable, muna yi maka barka da shigowa karo na farko a cikin wannan ɗakin namu.
Barka ka dai.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan je akala wannan tattaunawa tare da abokiyar gabatarwa ta Saratu Muhammad. Kuma kai tsaye za mu shiga cikin gundarin shirin. Honorable, ya zuwa yanzu ɓangarora daban-daban na gidajen jam'iyyar APC a jihar Zamfara ana ikirari na an yi sulhu, an haɗe kuma an zama abu guda. To amma kalaman tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar lokacin da shugaban jam'iyyar Tukur Ɗan Fulani kai mai ziyarar barka da sallah, da kuma kalaman gwamna Bello Matawalle lokacin da M Liman shi ma ya jagoranci tawagar gidan Abdulaziz zuwa barka da sallah, yana nuna cewa kamar mutane sun yi turjiya, musamman magoya baya. Za mu so mu ji ra'ayinka. Ya kake kallon wannan sulhun da makomashi ga jam'iyyar APC?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Amma ba'ada, yan uwana al'ummar jihar Zamfara, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, na farko dai ina wa Allah maɗaukakin sarki godiya da ya kawo mu wannan rana gidan wannan jarida Thunder Blowers mai albarka. Muna muku barka da arziki da wannan ƙoƙari da kuke yi ko yaushe na duk abin da ya zo, in dai na gaskiya ne ko wani iri. Yanzu a jihar Zamfara muna alfahari da ku. Kusan ma muna iya cewa ga yanzu ma babu wani gidan jarida dai wanda ke iya yin abin da kuke yi, kuma na gaskiya na duk abin da ya zo, insha Allah ba za ku taɓa jin tsoron kowa ba, za ku sake shi kamar yadda ta kamata. To, na farko datta, wannan tambaya da kai da akan matsaloli na sulhu da kace ɓangare uku, ɓangaren tsohon gwamna, ɓangaren Sanata Marafa, ɓangaren shi mai girma gwamna. To, wannan gaskiya ne, an yi sulhu. Kuma ka san kamar shi Marafa da Abdulaziz, su duk harkar da za su yi, ga ganin da muke musu, ba su harka ta yaudara ko cin amana. Amma yanzu duk mai kallon siyasa in ya fahimci wannan sulhu, akwai matsaloli da yawa a ciki. Su sun yi tsakaninsu da Allah da junansu, amma mabiyansu akwai damuwa kala-kala. Na farko dai, ga yanzu shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara shine Honorable Alhaji Tukur Umar Ɗan Fulani Mai Katako. Kuma dukkan mu mun aminta da jagorancin shi, kuma mun yarda da shi ne shugaban jam'iyya. Amma mai girma datta, zai maka misali wurin bayani na matsalolin da nake gaya maka. Akwai kwamitoci da mai girma gwamna ya yi INEC cewa ana so
Na hukumar zaɓe, na harkar rijista da ake yi.
Yawa rijista, ana so al'ummar jihar Zamfara su fita su yi rijista, domin ita ce makamin mutum, ita ce kake iya zaɓen shugaba na gari. To idan baka yi ta ba ai babu.
Babu.
Ina ganin mai girma gwamna har hutu ya bayar akan wannan rijista.
Na kwana 5.
To wannan kwamiti da an kai mai girma gwamna yi, yadda jam'iyyar APC ta yi kwamitota, to bai yi daidai ba.
Na ɗaya kenan.
Abin da nake so yanzu, Abdulaziz yana da shugaban jam'iyya na APC Dori, wanda da shi ne ke shugabanci, shi ne ake bi.
Rusashe.
Sanata Marafa da shi ma yana da shi, kuma shi ma shi ne ake kira ana yi. To an waye gari yanzu kana tsohon shugaban fati, an zo an yi kwamiti ga mazaɓarka, baka ma san an yi ba. To ya za a ce baka antifati?
To amma in za ka yi adalci ga kalamanka, yanzu mu ɗauki misalin 'yan gidan siyasa. Yanzu shugaban jam'iyyar ku yana cikin kwamitin Amiru Hajji, yana Makka.
Ba shi kai magana ba, can ba.
Misali ne nake so in baka. Ina so in baka misali ne. Kuma akwai kwamitota da mukamai wanda fa gwamnati ya ba, gwamna ya ba 'yan gidanku, yanzu suna nan cikin gwamnati.
Ba shi muka so ka fahimta ba.
Misali ne ni ma na baka.
Matsala ce nan muka so mu gaya maka.
To buɗe ta.
Wadda ita sulhun da mun kai, muna son al'ummar jihar Zamfara mu yi nasara. Na farko nasara ita ce akan abin da ya dame mu akan harkar tsaro. Ita ce nasara akan Misali yanzu bari ka ci, za ka ci.
Yanzu bayan kwamitin INEC, ina wani rashin adalci da aka
Yanzu an ce za a yi kwamiti na maza ba. To idan an ka ce shugaban jam'iyya mai ci shine ciyaman. To na farko sai a ce tsohon ciyaman na Abdul Azim memba.
Ko baya ciki.
Na biyu, tsohon ciyaman na Marafa memba. To kwamiti an riga an haɗa. Abin da nake so in jawo hankalin mutane su fahimta. Akwai wata kalma da mutane ke ta faɗa, ina gaya musu. Wai a ce an zama abu ɗaya, ba a zama abu ɗaya. Shi ɓangaranci har abada ba za a bar shi ba na siyasa. Yanzu gidan Sanata Marafa akwai wanda bai suna kuma Marafa yake. Ban taɓa manta akwai lokacin da aka sace mana shanu namu na Kano. Nagge 360, akwai waɗanda 'yan cikin gidan Marafa ne suka ce an kai ƙarshe na. To don haka shi ko gidanku guda, yanzu mai girma gwamna akwai 'yan siyasa ta junansu ba su kowa sai Matawalla, amma ba su shiri.
Akwai.
To don haka yanzu a ce da Abdulaziz da Marafa da Matawalla sun zama abu guda. Wai a je wurin taron siyasa a ce ba za a yi magana ɓangaranci ba, to ba ku gaya ma kanku gaskiya ba.
A to kenan ba haɗin kai ake ne.
A'a, ka fahimta, za ka ji. In an kai haɗin kai, abinda a haɗin kai, bari ka ci. Yanzu kai nan wannan siyasa wane ke, kai siyasa wane kake, wannan siyasa wane ke. To yanzu duk sai in ce ku zo, tunda mun zama abu guda. Aikin nan sai in ba ku shi gaba ɗaya. Ku je kun ji abin da muke so mu yi muna. To idan mun ka sa ku ku uku, kai za ka ce ga gaya ma al'umma ku to ga abin da an ka sa ku. Shi ma zai je ya gayi, wannan zai je ya gayi, to za a yi nasara. To amma yanzu akwai wanga ɓangaranci, na ce an zama abu guda, kai kai anan na kira ka kai ɗaya na saka aiki. To kana tunanin wancan zai yi daidai? Dan adam wani.
To zan Na fahimce ka, to amma abin da nake so in tambaye ka.
Ka fahimta ba.
Wannan kana ganin bai rasa nasaba da tun tale-tale da aka yi wannan sulhun, rashin jagororinku su neme ku su tuntuɓe ku a sanya ku cikin sulhun nan maimakon su yanke ke muku hukunci na ɗaya daga cikin abin da ya haifar da haka?
Shi sulhu yanzu ka san shi kowa akwai shugaban da ya yarda da shi. Ni yanzu kamar ni, duk hukuncin da Sanata Marafa ya a kaina ni na yarda. Kuma na yi imani da Allah ba zai zalunta ba. Kuma ba zai ci amana ta. Duk abun da zai cutar da ni ba zai sani a cikin shi. Amma yana so ka fahimta, akwai abun da ba a gaya musu, kuma akwai abun da ba su sani. Shi duk lokacin da yanzu ba su gaya ma kansu ba, duk lokacin da za a abu a biɗe kowa, to ba a bisa daidai. Shi nike so ka fahimta datta. Ka gane?
Na fahimce ka.
Yawa, abun da ake nuyi nasara ce ake so a yi. Sun ce ba za su ci amana mai girma gwamna. Mai girma gwamna ya ce ba zai ci amana su. To yanzu gobe an je an sa ɗan ɓangaren mai girma gwamna aiki.
To amma yanzu
To ɗan ɓangaren Abdul Aziz ya san abin da ake yi.
Gora, in ka cire In ka cire kes ɗin kwamitin ga na zaɓe, akwai wani wuri inda kake ganin An ɗauki mataki irin wannan ba a yi ɓangarorin adalci ba.
To me zai iya?
Misali ɗaya kan kuma bai iya zama hujja.
Abin da ya sa ni baka wannan misali, saboda ai ka san ba a daɗe da yin sulhu. Kuma ina ganin tun da an kai sulhu, kowa in bai manta ba, daga Abuja da an kai sulhu, ina ganin sun ka kwaso sun ka yo Gusau wannan lokacin da an kai firamare ne. To tun da an kai firamare babu wani aiki na jam'iyya da an kai in banda wannan.
Wani tambayar da naka son ka ansa ma al'umma, in an cire yanzu matsala ta harkar kwamitin rijista, mutane masu kallon hira ga taka yanzu za su san cewa duk adalci iya adalci gwamna ya yi ma 'yan ɓangarorin nan.
Ina ganin babu shi.
Misali, idan za ka zanta da 'yan gwamnati yanzu, abinda wasu ke gani ku yi musu shiga kuce kawai kun tarwatsa musu tsari da ƙuduransu. Misali, ka ɗauki kitsan Abu Dokta, duk investment ɗin da ya ga tahiyar gwamna Bello Matawalle bayan ma sun samu faraka da Sanata Kabiru Marafa, ya gina shi bisa ikirari na cewa in muddin za a bada kujerar House of Reps Gusau Tsafe misali, za ta zo mashi la'akari da hidimar da yi da dukiya ta da ya bata wajen gina jam'iyyar APC. Kwatsam wanga sulhu ya zo ya rusa wanga kudurin nashi kuma ya to, amma duk da haka aka yi ma irin ire-iren masu gidajen ku aka musu gata, aka ba su tikiti da sunan sulhu. Sannan yanzu ka dawo ka ce kana da hurumi na complaint, an yi kama su yan ɓangaren gwamnati adalci.
Ka gano complaint ɗin ko baka fahimta ba? So ka gano, tsaya in baka Abin da nika so ka fahimta, ni yanzu ba ina magana akan mukami ko kujera.
Guda bai ci. Ba mukami ɗaya ba.
Ina magana ne akan nasara ta jam'iyyar APC. Abin da nake kira, ina so a yi gyara ne, ba akan a ci gaba a haka ba. Abin da mu muka nuhi a nan, ni yanzu abin da akwata ta yau a ce local government ɗita gwamna ya ci.
Ka dawo ma tambaya ta.
Yawa, to wace?
Kayo zagaye.
Eh.
Akwai wani mataki da an ka ɗauka daga yin sulhu zuwa yanzu wanda ku a ganin ku an kasa kwatanta muku baya ga wannan na INEC.
Shine sai ni gaya sai ni gaya maka shi kaɗai ne an ka fara. Ai na gaya maka cewa ba a daɗe da yin sulhu. Kuma ni gaya maka tun da an kai sulhun, banda wannan program ɗin ba wanda an kai.
To yanzu mu aje duk misalan 'yan gidan siyasa ko da an ka jiwa kwamitin Amirul Hajji, 'yan gidan siyasa ko da aka sa kwamitota da bayan. Yanzu ina so ka yi min fashin baki na kalamai da furucin tsohon gwamna Abdulaziz.
Akan me?
Wanda ya ce akwai raɗe-raɗin da ake cewa wai wasu sun ce za a yi wake da shinkafa. Za su yi Abdulaziz misali a mazaɓar Zamfara ta Yamma, amma ba za su zaɓi Matawalle ba. Har yake ce ake ga bayanan yake kwatanta cewa idan ka ce za ka yi shi ba za ka yi Matawalle ba. Kamar ka yarda da Allah ne kana inkarin rashin yarda da manzon Allah misali ga kalaman. So sai aka dawo kuma rana ɗaya 'yan ɓangaren sun ka ta gidan Matawalle yake cewa shi da yake yaƙi wanda bai son Abdulaziz kamar yadda musulmi ka yaƙin kahiri. Shi wannan na alamta akwai turjiya.
Yawa, to dama shi yanzu kamar yadda na gaya ma tun farko, na gaya ma. Shi tsohon gwamna Abdulaziz Yari da Marafa, ko baka son su, za ka yarda da cewa su ba mayaudara ba.
Amma fa ana raɗe raɗi magoya bayan kowa ke da shinkafa.
Shi ne ainihin zan je can ɗin. Kana ji ko na maka wannan bayanin cewa ba mayaudara ba ne. Duk abin da za su yi, za su yi tsakaninsu da Allah. Mu ɗan ɓangaren Marafa babu ɗan antifati. Mu yaran Marafa gaba ɗaya babu wanda bai yarda da su. Amma shi Abdul Aziz an faɗa mishi ya jiya ba yaudara tsakanin shi da gwamna. Magoya baya ne akwai waɗanda ka raɗe raɗin cewa suna yin Abdul Aziz ba za su yi mata.
To an ya kako saurari jawaban Surajo Mai Katako recently, sanarwar da bai kada wani ɗan ɓangaren gidan Marafa da ya sake suka gwamnati, kuma fa akwai turjiya.
A'a, ba turjiya ba ce. Wani baya ka san shi in an ka ce ɗan midiya mafi yawa yara ne ke yi. Akwai maganganu ne da ya faru a kan yan midiya. To shi ne Alhaji Surajo ya wannan bayani. Shi ko yaro baka biya abin da yaro ya sai aka gaya ma yaran musulmi.
Hajiya, mu je
Honorable, mutanen Zamfara na tambaya ina Abdulaziz kuma ina Marafa. Duk fa sun yi lamo ko kuma in ce buƙatar su ta biya ne, kowa ya yi gaban kansa. Domin har yanzu ba a ƙara jin ta bakin sa.
To, na farko abin da nika so ki sani, dama ita kowace magana tana da gaba. Kuma tana da dalilin yinta. Ban taɓa manta akwai wata hira da Marafa ya taɓa yi lokacin da mai girma shugaban jam'iyyar APC tsoho Alhaji Lawali Yanga ya kira shi. Ya ce idan ana son ya daina magana, to a cire shi daga sanata. Amma muddin yana wakilin al'umma, to ba wanda ya isa hana shi magana. Idan kana wakilcin al'umma, yana da bambanci da baka wakilcin al'umma. Idan baka wakilcin al'umma, to shi dama ce, in ka ga dama kai, in ka ga dama kai.
Amma duk da bai wakilcin al'umma,
Amma in wakili kake, to Allah ya ɗora ma nauyi na dole ka yi magana domin kai wakili.
Idan baka yi ba kuma Allah zai tambaye kuma zai maka
To amma shi ba wani nauyi a kai ne.
Yanzu
Kakkamance wani cagi na al'umma na Zamfara ka shugabanta a matsayin na jagoran siyasa.
Zan zo nan inda kake so. Ke fahimci wannan ko? To don haka yanzu kamar da kun ka faɗa, su Marafa duka an tsaye da su takara ga jam'iyyar APC, kuma duka yanzu babu wanda a gida. Duka sun koma gida, sun koma, kowa ya koma inda ya zama.
Kuma sun yi shiru.
To amma abin da nika so ka sani cewa mu ma kanmu yanzu muna nan, dama ina so in yi kira gare su cewa kamar da mai girma sanata ya hira ranar da ya taro na santarar cewa sun yi sulhu tsakaninsu da Allah saboda al'umma, saboda Allah. To muna so dukansu duk abin da suke ji kamar yadda ka faɗi. To muna so don girman Allah gaba ɗaya ɗinsu su dawo jihar Zamfara, su dibi abin da jihar Zamfara take ciki. Matsala ta tsaro da ta damun al'ummar jihar Zamfara, su zo su tunkare ta kai tsaye. Idan sun ka yi ta a bayyane kowa ya gani, to saura Allah ke yi, to sai nasu aiki. Amma daga lokacin da ka koma wani wuri kana zaune, in an kira ka, kila yanzu akwai wanda ma za a kira bai so a yi mai magana, sai ga ai ba shi an gwamnati. Wanda kuma al'ummar jihar Zamfara lokacin da an ka ce za a yi sulhu, duka sun ɗauka tsakaninsu da Allah cewa musamman shi Sanata Marafa, duk al'ummar jihar Zamfara suna mai kyakkyawan zato cewa ba zai yarda da abun da ba na daidai ba, kuma ba zai yarda da abun da zai cutar da al'ummar jihar Zamfara. Don haka ana sa ran ba zai yi shiru ba, ana sa ran dole sai ya yi magana.
Musamman
To amma yanzu uzurin da za mu yi, Yawa.
maharan nan sun matsa mai mahaifa ta yi.
Yawa.
Ba taɓa je ya cek.
Amma yanzu uzurin da za mu yi, shi dama al'amari kala-kala. Uzurin da za mu yi musu yanzu daga sulhun ga watakila yanzu mu ce wata biyu ko an yi.
Iyaka ke.
To wata 2 misali, to sai mu yi musu uzuri. Ƙila watakila yanzu suna nan suna zama da mai girma gwamna cewa ka ɗauki mataki kaza, ka ɗauki mataki kaza. Ka san akwai abin da za ka gaya min mutum in bai yi ba ne kake zuwa ka faɗi cewa kai ka iya kai. Ina ga ko lokacin da Marafa na magana house ya ta faɗa ma al'umma cewa ya faɗa ma Abdul Aziz daga shi sai Allah ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. To yanzu abin da al'umma ta kamata mu ƙara yin uzuri, mu gani shin me suke yi da mai girma gwamna, shin magana ga ta al'umma suke yi, shin magana ga da ya gaya muna.
Honorable, kana magana uzuri ba yanzu suke da buƙata ga al'umma.
Idan kana faɗin shi ne.
Shine yanzu wata nawa da saura a yi zaɓe?
Yanzu misali, yanzu mutane suna tunanin mutane suna tunanin la'akari da yadda maharan nan suka matsa mu yankin Tsafe da mahaifar distinguished senator, ya kamata a ce duk yadda al'amari ya ɓaci ya dawo Zamfara ya sallah.
Shine wata nawa da saura a yi zaɓe? Yawa. Yawa. Yanzu kaga
Ya jajanta ma al'umma ta mabiya ne ƙananan hukumomi 14 su ji da gare shi. Sai muka ji distinguished ya yi sallah Kaduna, babu sako, babu ta'aziyya in public. Makwabtan shi Mada kusan sai da an kata da garin Mada, babu tawaga, ba ta'aziyya. Shin mutane anya za su ce ko mutanen na al'umma suke ne?
A'a, ya yi sako, ai shi ne nake gaya ma. Dakta, ka fahimce wannan magana. Maganar da kake yi ka faɗi abin da ta kamata ka faɗi, amma ina so ka sani, kamar yadda ni gaya maka, ni ce maka wata ne. Abin da ni nake nuhi a nan, kahin su fara hitowa su faɗa da baki. To ta kamata a matsayinsu da sun kace sun yi sulhu da mai girma gwamna. To dole sai sun yi zama kala-kala. Sun biɗi hanyoyi kala-kala. Idan ya zo ‘yan doto, ba ‘yan doto za a yi matsalar tsaro ba. Ƙila ita matsalar tsaro matsala ce wadda ta shahi ƙasa. To sai sun koma can sun yi zama, sun yi zama kala-kala.
Anya ana kisan mutane kana magana zama zama
Gobe su yi wannan, jibi su yi wannan.
Uzuri ba zai karɓu ba.
Abuja.
Mana,
Ana kisan mutane har aka yi aka kare ya fita.
Mutane ba za su karɓi.
Duk kalaman shi maganar siyasa ce ake da yadda APC za ta ci zaɓe. Ba mu ji jajen shiga al'ummar jihar Zamfara. A matsayin shi na tsohon gwamna, jigo ga wani ɓangare na al'ummar jihar Zamfara. Anya kana ganin kana iya convincing talakan Zamfara? Yanzu ana rasa mutum 10, 20, 30 gaɗi ba kana magana har yanzu mitin akai.
Yawa, shi yasa ai na gaya ma datta, ka fahimta bayanin ga nan. Cewa datta, na ce maka sulhun ga iyaka wata. Abin da na kai maka bayani datta, yanzu idan ni zo gidanka, ni ce na natsu da kai. Ƙila kai kana da wata kasawa ta ɗan adam. Idan yanzu ni hita ga duniya, ni ce zan faɗi wasu abubuwa, to tun nan za a fara fasara cewa sulhun da mun kai ƙarya ce muke. Amma mai girma datta, akwai haƙƙi da nauyi da Allah ya ɗora musu a matsayinsu na shugabanni. Na su zanna da shi, su gaya mai abu kaza da kakai ba daidai ba ne.
Abu kaza ne.
An zanna.
Don haka ni ina zato suna yi.
Mai kallon ka yanzu zai so ya ji kai kana da kusanci ga Distinguished Marafa. An zauna?
A ni yanzu abin da zan baka ansa akan an zauna, na yi imani da Allah sun yi zama kuma ba guda ba akan matsalar jihar Zamfara, na san da wannan.
Mu je tambaya ta ta gaba, ni an ra'ayinka akan dalilan da yasa sha'anin harkar tsaro ya ƙara taɓarɓarewa kamin yanzu shigowar gwamnatin nan? In za ka yi ma gwamna mai ci adalci, duk matakin da ake cewa a ɗauka na a ga an kai ƙarshen matsalar nan, zahiri gwamna ya ɗauke su, ya yi sulhu domin yana ganin cewa ƙila yin sulhu shi zai kawo maslaha, abun yaƙi. An yi shutting down network a jihar Zamfara tsawon wata 3, matsalar nan bata kau ba. An zo an rufe gidajen mai, an rufe makarantu da kasuwanni, al'amuran nan ba su tsaya ba. An dawo ana yaƙin mutanen nan, matsalar nan sai ta azara take. Yanzu kan kaf mutane sun ma rasa ina an ka dosa. A ganin kawai me yasa matsalar tsaron jihar Zamfara ta ƙici ta ƙice yau?
To, ka san ita harkar tsaro to harka ce mai wahala. Kuma yau Najeriya gaba ɗaya matsalar da ke damun wannan ƙasar ke. Kuma mutane, ni ma na saba faɗa cewa abin da ake nufi da gwamnati a kare maka rayuwarka, a kare maka dukiyarka da lahiyarka. Daga lokacin da babu tsaro to babu gwamnati. Shine gaskiyar magana. Shine ake nufi da gwamnati. To ita duk lokacin da an ka ce za a zo harkar tsaro ga ta Allah ya jarabe mu ya kawo. To lokacin kahin ta yi kamari akwai abubuwa da yawa waɗanda ta kamata a ce an saita. Duk abin da an ka saita ba a kan gaskiya ba, wallahi datta babu ranar da za ka nasara.
To kana nufin matakan akwai rashin gaskiya matakan da aka ɗauka?
Ƙwarai ko, ƙwarai ko akwai.
To mu ɗauki sulhu.
Bari in baka misali.
Biya illar sulhun.
Bari in baka misali.
Shi abu na farko da gwamnati
Shine zan baka misali. Ni ka san ban cika son magana sulhu.
A'a, ai mataki ne wanda gwamnati ta ɗauka.
Ban tare da ita datta.
Duk da baka tare.
Matsala ce dai zan gaya maka wadda ka tambaye ni ta akan menene nake ganin tsaro yana samun matsaloli. Mai girma datta, ina so ka sani, shi duk lokacin da ka ɗauko ɓangare, kamar yadda ni maka bayani ɗazu na siyasa, kawawa na adalci ba kawawa na adalci. To akwai yiwuwar hukumi zai faru.
Wani ɓangare an ba
Abin da nake nuhi a nan, wato lokacin da mai girma gwamna ya ce shi dai wannan harkar ta ishe shi, don Allah mutanen ga su zo a yi sulhu da su su ba wannan sana'a. To lokacin da an ka neme su yanzu, ni zai maka misali da ni. Ni yanzu gidanmu na faɗa maka cewa an sace muna nage 360. Muƙarraban gwamna ba wanda bai sani. Na kama waɗanda na satan min shanu mutum huɗu.
Wanda kaka zargi.
Eh, sun yarda da su ne. Rana an ka sake su.
Wanda ke su gwamnati ko 'yan
Yawa, mu dai 'yan sanda mun ka kawo, CP na gobe mun ka kawo.
Kuma an ka sake su.
Yawa, kuma an ka sake su. Abin da nika so ka fahimta a nan, shi abun wannan al'amari yanzu lokacin da aka yi mana wannan abu, to mai girma gwamna ko muƙarraban gwamna ta kamata ya kira mu, ya ce muna mun ji abun da ya faru. Don girman Allah ku yi haƙuri, kuma za mu bi muku haƙƙin gwargwado.
Sai ba a yi ba.
To za mu je. Dakta, yanzu ni da kakana da kan kakana yake komi kakan kakana, wallahi babu wanda ya san talauci. Gadon gado. Yanzu mai girma dakta, an zo an kore muna nage 360. Ban mu iya sana'a komi ba sai ita. Yana da ƙanni, yana da ɗaya. Shin kana nuhin ƙannan nan kurciyar da aka gare su, kana ganin babu abun, akwai abin da ba su yi?
Komi suna yi.
Ɗaya na in sun tashi akwai abin da ba su yi?
Komi suna yi.
To lokacin da mai girma gwamna ya yi sulhu, to sai ya dawo ya yi wani kwamiti na mutumin da ya yarda da shi, domin ita matsala wannan harkar tamu ta duniya ita ce yaudara, cin amana. Za ka ga shugaba ya zo ya ja ka, ya sa ka ga shugabanci, amma manuharka ka samu kuɗi, manuharka ka ci amana, ba kai mishi aiki tsakanin ka. Ya biɗo wani mutum wanda ya yarda da shi, ya sa shi shugaba. A zo a yi kwamiti, mutanen da aka cutar da su, Mutanen da an ka tsiyata sun ka koma macata, mutanen da ba su da abinci a diba musu.
Samu sassaucin nan.
Misali, nage 360 ta ce mana, sai mai girma gwamna ya ce to kun san al'ummar jihar Zamfara Duka nauyin su bisa kaina yake. To kun ga nagge 20 nan na sai muku ku sha nono.
Za ku ji suna.
Har mu koma gaban Allah ba za mu manta shi. To babu wani. To ya za a yi wanda a can da dukiya an sace mishi ya maka wata alheri? Ba zai maka ba. Don haka mun san cewa mai girma gwamna yana iya kai ne, amma ita basira da baiwa kowa da inda Allah ya ɗora shi. Misali yau ko da wasa ga aikin jarida nan kana yi. Duk da wani ɗan jarida ka so ya yi abin da ka yi, bai iya yi, ko nawa za ka ba shi? Saboda ba baiwa ko ba. Don haka shi abin da ya fahimta ko waɗanda ka ba shi shawara shi ne ya fahimta bisa. Amma ni kira na ga mai girma gwamna da duk lokacin da ya ga mutanen ga suna abubuwa, to ya sa kai ne ga mutanen da an kai. Domin su addu'o'i na mutumin da an ka tsiyata, to karɓaɓɓi ne ga Ubangiji.
Ba hijabi.
To daga lokacin da ka aje su, ka kamo wani, wallahi Dakta ko an tafi sai ta canza. Wannan shine gaskiyar magana.
To yanzu kamin ita ta je ga maganar ka, kana ganin ko kuma Juha mai tambayar sai
Honorable, ga dukkan alamu tura ta kai bango, domin gwamna ya umarci al'umma da su fito su kare kansu. Anya kana ganin wannan shine mafita?
To, Ya, to, ka san shi shugaba, na saba faɗa ni ce duk mutumin da ke zargin shugaba a haɗa kai da shi ko a kashe wani mutum ko a yi kaza, to wannan bai da tunani mai kyau.
Ko ya mallaki makami.
Babu wani shugaba a duniya wallahi wanda ka son a kashe al'umma, to babu shi. Amma shugaba akwai mai kasa. Sai dai ka faɗi cewa shugaba ya yi sakaci ko ya kasa. Amma dai ba ya so a kashe. To ina so in wa mutane bayani ke zo inda na kaso akan makami. Akwai duniya da yawa sun yi caga mai girma gwamna cewa ya faɗi cewa mutane su mallaki makami.
Bai da hurumi.
To ina so mutane su fahimta. Shi shugaba.
Babban ƙalubalen da aka jiwa mai bai ma da hurumin don hurumin shugaban.
Yawa, to abin da nake so mutane su fahimta, shi mai girma gwamna abu ne wanda ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, duka ya buwaye shi. Kuma an ƙi daina kashe al'umma, kuma su yaka shugabanta. Don haka mai girma gwamna duk lokacin da ya tunanin abun da zai taimake shi, to zai fayi shi. To ina so mutane su fahimta mai girma gwamna da ya ce a mallaki makami. Ina so mutane su fahimci wannan magana ta mai girma gwamna. Mai girma gwamna cewa shi ƙashin kai ne. Ya aminta al'ummar jihar Zamfara su mallaki makami don su kare kansu.
wanda doka ta
Amma mai girma gwamna sai ya ce ka bi doka. Ma'ana akwai hukuma wadda ita ka baka dama ka mallaki makami. Shin ka cancanta? Shin ko baka cancanta? Idan ka cancanta, to mai girma gwamna shi dai a matsayi ne na gwamnan jihar Zamfara, to ya aminta ka mallaki mataki domin ka kare, domin misali mi zan cewa ya an kasa mi sun yi, sun iza ba a yi, sun iza ba a yi, sun sa ba a yi, kuma ba a daina kashe ka ba. To idan ba su ce ka kare kanka ba, me za su ce ba? To don haka shi yana nan ya aminta ka mallaka, amma ka bi doka. Ba a'a tunda an ce gwamna ya yarda kowa zai je kasuwa sai bindiga ba haka. Abunda mai girma gwamna ka nuyi, ka je ga hukumar da adda haƙƙi ta baka dama ka mallaka, ka yi daidai ka mallaka, to sai ka mallaka sai ka kare kanka. Shine mai girma gwamna ka nuyi.
Eh to amma yanzu wasu suna ganin cewa ya shiga gonar da ba tashi ba. Shugaban ƙasa shi adda haƙƙin ba da policy statement irin wannan.
To ya ƙi shugaban ƙasa.
Amma su kuma A yaƙi.
To sai ya zanne. I mana, ya ƙi.
Abinda suke zargi gwamna ya are ya ga matsalar da ba tashi ba, shi yasa gwamnatin tarayya ta
Ai in ka saurari hirar mai girma gwamna ta Amerika, ai ya faɗa. Ya faɗi ya ce shi sojoji, a don akwai wani soja da ya mai da raki.
Shugaban
Ya ce su ta kamata su yi ba su yi ba.
tsaro ta ƙasa.
Su ta kamata su yi ba su yi ba. To tun da ba su yi ba, shin shi yanzu sai ya kwanci a taƙaice mutane?
To amma turo muku sojoji jihar Zamfara. Ana ganin in ka cire Maiduguri ba jihar da adda yawan sojoji irin jihar Zamfara. Shin sun kasa ne?
Shin in duk Zamfara sojoji ne, in duk Zamfara sojoji ne, in ba a yi magani ba me a girma?
Ku ga naku ittifaki.
Faɗa mini. In duk gidanka yanzu su 'yan sanda na can ciki, ba su hana a zo ma sata ba, to faɗa mini. Ba ƙara ka aje ni ba.
Yanzu a ra'ayinka dai jami'an tsaron nan sun kasa.
Tunda ƙila ni Eh?
Ga ra'ayinku jami'an tsaron nan dai sun kasa tsare rayukan mutane.
Ai abin da ake so ka fahimta, ka san ita kamar yadda na gaya ma matsalar Najeriya. An kasa gane ma me ake nufi. Yanzu ina so in yi alfahari da wani shugaban soja na Kwatarkwashi. Duk ni na saba faɗa da ana samun irin shi, Zamfara ko an ce kai sata ba kai. Shi wanga ka san ba a taruwa a lalace. Akwai waɗanda ke son harkar nan ta ƙare, akwai waɗanda ba su so ta ƙare.
Cikin jami'an Ina nufin cikin jami'an tsaro.
Yanzu wanga shugaban sojojin Kwatarkwashi, ina so in gaya maka. Babu yadda za a yi a ce ga ɓarawo ya hito ka kira waya ta yi minti 10, wallahi bai yiwa. Bai yiwa. Kuma duk ƙauyukan da a ƙasan nan ko ina ya ba da namba ta. Kuma wallahi zai aje mota ta ya shiga daji gaban ido. Babu inda wallahi bai iya zuwa. Ranin bana babu inda bai tare su. Duk an ka ce ga sunan wallahi sai yayi. To yanzu irin shi in ka ce ya kasa, ka mishi adalci?
To yanzu mu tai ga tsarin ɗaukar 'yan sa kai.
Ka mishi To.
Gwamna ya hito ya ba da dama kowace masarauta cikin masarautu 19 a ɗauki 'yan sa kai kimanin mutum 500. Su muke kiran ma Community Protection Guard, CPG, wayanda za a yi musu uniform, ko mun ga su yanzu ana ba su horo sansanin 'yan sanda na mobile da ke bypass. A kana da ra'ayin a ɗauki, domin akwai masu ganin cewa fa cikin taku gwamna kamar 'yan sandan ciki ne ya ɗauka irin waɗanga community police waɗanda an ka hana a ɗauka. Shin wani tasiri kake ganin wanga tsarin zai haifar wajen magance matsalar tsaro?
Yawa, mai girma datta, dama ni ka zo min wurin da nake so in yi bayani ko kuma in yi kira da mai girma gwamna kuma ya buɗe kunnuwa ne ya ji ta da kyau.
Akwai lum'a kenan.
Ya san abubuwa da halin da ake ciki. Na farko, mai girma gwamna ya yi runduna ta kwamiti ta kwanan nan na tsaro akan wannan abun da ya dame shi, wanda kuma su ne yabba alhaki na su je su tabbata sun tantance an ɗauki waɗannan mutane aiki domin a kare rayukan al'umma da ake kashewa da dukiyoyinsu. Mai girma gwamna ina so ya sani cewa duk lokacin da ka zo ka tsara abu wanda ba a hau abun da ta kamata ba, to ba za a samu biyan buƙata ba ko abun da ake so. Mai girma datta, ina so ka sani, kamar maganar da ni maka can ce maka duk lokacin da ka ce wai ba a ɓangaranci, ka yaudari kanka. To haka shi ƙabilanci. Duk lokacin da ka ce wai a daina ƙabilanci, to ka yaudari kanka, ba za a daina ba. Ba a fara gare ka ba kuma ba a ƙariya gare ka.
Yanzu kai hitin
Ina so a tun ni yanzu wannan sako na mai girma gwamna ne zuwa ga su ɗan kwamiti da mai girma gwamna ya ɗora ma wannan amana ta al'ummar jihar Zamfara. Abin da nake nuyi a nan, Anas, Dakta, ka zo yanzu ka ce za ka ɗauki 'yan sa-kai ga masarauta 500. Ka ce za ka ɗauki misali, yau Najeriya nake so in ɗaya maka misali, kamar Najeriya yanzu. Sai an ka ce za a ɗauki 'yan sanda. To yan ka ce za a ɗauki 'yan sanda a Najeriya, zai yiwu a ɗauki Inyamurai ɗai? Zai yiwu a ɗauki Hausa ɗai?
Sai an yi mix.
Kaga ba zai taɓa yiwuwa. To abin da nake waɗa mai girma gwamna, umarni zai ba babu wata masarauta da babu sarkin Fulani. To bai yiwuwa a ɗauki sa kai babu ɗaya Hillani. Shi ne gaskiyar magana.
Yanzu babu su.
Abin da nika so ka fahimta, ni in akwai su ba, in ma yana da niyyar yi, to ya ba abin muhimmanci. Shi abin da ake nuyi, wato duk lokacin da ake zuwa a kashe ɗan adam, bai ji bai gani ba, a yi mishi kashin gilla, ku ce kuma za ku zanna lahiya, wallahi bai yiwu. Mai girma dakta, ina so ka fahimci bayanin nan da nake so. Yanzu ka je ka ɗauki ɗan sa kai 500. Don Allah don annabi, babu hillani ciki. To ya za a yi ka kare haƙƙin bihillacin da bai ji bai gani ba? Shi wannan ƙabilanci, ƙila wannan yanzu ba ƙabilan mu ɗaya ba. Ƙila ma mun taɓa faɗa tuntuni. To yanzu ya shiga sa kai. Zai ce wallahi zai halakar da ni. Da ya je ya ce ɓarawo nake, gobe sai a min kashin gilla. Kuma shi kenan. Ina fata ka fahimta. To don haka abun da ni nika so ga mai girma gwamna, ya ba da umarni ga 'yan kwamiti cewa a kira sarakunan Fulani, dole ne su ba da ɗiyansu a yi sa kai da su. Idan yanzu zan yi misali da masarauta ta ta Kwatarkwashi.
Za a ɗauki mutum 500. Yanzu an ce akwai bihillace 100 ɗan sa kai, akwai ɗiya na ƙwarai. Misali ko waɗanda an ka yarda da su da amincinsu da amanarsu. An ɗauki aƙalla mutum 100 ko 50. Don Allah ya za a yi gobe a je a kashe ɗan ɗan bihillace wanda bai sata?
To amma abin da aka tsoro a nan shine duk wanda misali an ka zakulo ana zargi, in dai da su ciki za su suna iya wanke shi. Kaga kila buƙata ba za ta biya ba.
A'a, ka ai ka fahimta, ai na maka bayani cewa wanda an ka yarda da shi. Ai yanzu bari ka ji, ai halin da bihillacin jihar Zamfara yake ciki. Na farko ina so ka sani, shi dai ɓarawon mai yin sata ɗan uwan shi bai bashi ba. Zai zo ya kashe shi, ya kore mai dukiya ta ya yi kidnapping. Na biyu, 'yan sa kai za su zo su ce duk su ne ɓarayi, za su yi musu daƙi daƙi fashin gida. Na uku, gobe 'yan sanda za su dira gidajensu su ce an ce musu ɓarayi ne suna da bindigogi. A kame ka a ce sai ka ba da bindiga. Halin da duk bihillacin jihar Zamfara wanda Allah bai kaddara da wannan bala'in ba, mai gaskiya yake ciki. To idan yanzu yau misali zai misali da ɓangaren mu, idan yau an ka ɗauki yaran mu banga, to shi kenan yanzu bala'i guda ɗaya muke ciki ne, shine na ɓarayi. Amma 'yan sa kai ba za su ƙara zuwa gidaje, 'yan sanda ba za su ƙara zuwa gidaje. Amma ko yaushe shi ɓarawo na ɗaya zakwa ya muna da abin da ya so. To don haka abin da nika so ka fahimta dakta, abin da an magana ta gaskiya, mai girma gwamna ya ba da umarni kowace masarauta a kira sarakunan Fulani, a je a tantance ɗiyan Hillani waɗanda an ka yarda da su, a sa su cikin wannan banga. Kuma ina so ka sani, ɗan ɗan bai cewa ko da shaiɗani ne, in an ka riga an ka sa shi banga wata ƙari ne, domin ɓarayin ba su ƙara yarda da shi. To zai yi yanzu na kare kai.
To, wannan sako na tabbata zai kai ga gwamna.
zuwa ga mai girma
Yi tambaya ki sai mu rufe da tambaya ta.
Ban ƙare ta baka.
Ok, kana sauran magana game da wayan ga
Ka yi mana. Yawa eh, ka gane ko? Abun da nake so, ina so su ma in kira da su ƴan uwanmu Fulani. Wato da yawa zaka ji bai ce da an ce a sa shi sa kai wai sai ce bai. To ƙalubale ne. Ƙasar Borno, ƙasar Yobe, mafi yawa duk ƴan banga Hillani ne. Wallahi su kai. Duk bihillacin da ka saurare na zai tabbatar maka da wannan. Mafi yawa da ka je ƙasar jihohin can, to duka Fulani ne ke banga. To yanzu idan zamani ya zo, kacce ba ka yin abu, kacce ba za ka yi ba, to za ka yaudare kanka, za ka cuci kanka. Yanzu an ce wani ka zo ka shiga wannan aiki domin a taimaki al'umma, ka ce ba ka yi, kenan kai ma baka da gaskiya. Don haka abun da nake kira da ‘yan uwa Fulani su fahimci wannan abu, idan sun ka shiga wannan harkar, ita ce darajarsu, ita ce haƙƙinsu.
Kuma shi zai wanke su.
Na farko shine zai ba su cikakkar daraja a wannan jiha tasu. Misalin da zai maka, gobe idan suna cikin harkar sa kai, babu wani ɗan sa kai da zai zo ya yanke ka baka ji baka gani. Kuma babu wani ɗan sanda da zai zo ya ce maka kana da bindiga. Domin an san ku ne ke kare rayuwarku kuna harkar. To idan kun ka ce ba za ku yi ba, to kun cutar da kanku kuma kun cutar da bayanku. Don haka muna kira gare su idan an neme su da wannan haraka, su kalle ta tsakaninsu da Allah, kuma su shige ta tsakaninsu da Allah, babu wani abu da zai ba. Za ka je yanzu tun da tsaron ba da gaske ake yi ba, ko kaza kaza, ya za a sa mutum banga gobe a zo duk a kashe shi. To in za a kashe ka, ko ka shiga banga ko baka shiga ba, za a zo a kashe ka. Na farko ɓarawon na iya kashe ka, na biyu ɗan sa kai na iya kashe ka. To wace mahita kai? To ba gwanda ka yadda a kashe ka ba akan gaskiyar ka, tunda in ɓarawo ya zo kashe ka, an kashe ka akan gaskiyar ka. Don haka ina kira gare su idan an neme su da wannan haraka su shige ta.
Shi kuma gwamna ya
Yawa, don haka shi ko mai girma gwamna muna so ya ba da umarni. Gada a ce wai sai an biɗi ra'ayin Hillani. Sarakunan Hillani a ba su umarni. Dama akwai abin da ake cewa idan Allah ya baka iko, akwai wanda kake yi da baki, akwai wanda kake yi da hannu ko?
Akwai na zuciya.
Akwai na zuciya. To wannan mai girma gwamna na hannu ne zai ya sa dole a yi a ɗauke su, kuma duk inda za a aje da su.
To, Mu je, Hajiya.
Honorable, akwai raɗe-raɗen da ke yawo cewa za a rusa muƙaman gwamnati domin a sake kashe.
Sakamakon sulhu.
Eh, kana ganin wannan shine mafita kuwa?
Ka wannan ba gaskiya ba ne, don ni ban taɓa ji ba.
Eh, to amma an ce yana cikin yarjejeniyar da masu gidajen ku sun ka samu hannu.
To a'a.
A wasa gwamnati a yan musu don a yi sulhu.
A'a, wannan labari ne.
A to amma babu buƙatar haka don a yi adalci ga irin a kauce ma irin wanga korafin da aka
Ni jagora na Sanata Marafa ya gaya min da bakin shi.
Cewa ne?
Yace su ba su yi wata yarjejeniya da mai girma gwamna ba ne ya cire wani mukami ya ba su.
To amma ga nan an fara naɗa yan gidan siyasa.
A waɗannan tsohi ne. Akwai lokacin da muna tare da gwamna shekara 2 da na wuce. To lokacin mai girma gwamna ya ba mu mukamai akan ya mutunta. To da ya ba mu kuma lokacin da sanata ya shirya da Mai girma tsohon gwamna Abdul Aziz, to lokacin duka su waɗanda na bi Marafa su ne duk an ka cire.
Abdulaziz.
To yanzu da an kai sulhu, sai mai girma gwamna ya ce mutanen nan da ya cire mai duk su dawo ma mukamansu. Ka je da wannan abu yake.
To yanzu mutane fa na ganin fa akwai masu ra'ayin cewa kuna da aiki gaba yadda za ku iya tallar APC a jihar Zamfara. Al'umma fa kamar ba su tare da jam'iyyar ku ta APC. Al'umma ba su tare da gwamnati, la'akari da ƙorafe-ƙorafe da matsaloli waɗanda sun ka dabaibaye. In zan iya tuna, nan ɗaki akwai ɗan gidan siyasar ku ta Kabiru Marafa, Nura Olacahi, ya ce ya ƙalubalanci duk ɗan APC da a cikin jihar Zamfara. Ya yi wagga magana wata ɗaya kamin sulhu. Ya iya nuna mai project guda da gwamnatin Matawalle ta yi wanda kan wani talaka a ƙaramar hukumar Tsafe ko sauran ƙananan hukumomi 13, guda wanda kan wani talaka. Na kawo misalin airport da gidan gwamnati ce in faɗa mai alaƙa wa'in project da talaka. Yanzu kun shiga sulhu, da ya za ku walwala kalaman da kun kaje gwamnatin Matawalle da ita?
To, ka san shi ita siyasa ko yaushe ni ma na saba faɗi cewa shi matsalar da ke faruwa shi yasa ma ba ma Zamfara ba, Najeriya ba ta gyaru. Duk da mutum ya zo ya yi bayani ne, gobe da ka bashi mukami bai kare.
Shi har yanzu ya ce yana nan kan Babu aiki.
Ita ce suke yi. To kamar yadda ka ce APC ƙalubale a jihar Zamfara, wannan duk wanda bai gaya maka wannan gaskiya ba ne ya yaudara kai.
Akwai matsala.
Yawa, akwai matsala. Matsalar ce muke so a yi gyara. Ita ce ni maka bayani lokacin da ka tambaye ni menene sulhu kaza. Shi yasa muke so yanzu su kila talaka APC kila dori mai girma gwamna ya musu, ko suna ganin abu kaza ba daidai ba ne, ko suna ganin abu kaza ba daidai ba ne. To akwai wasu ginshiƙai waɗanda kuma al'ummar jihar Zamfara sun yarda da su, suna ɗaukar su jagorori na gari. Misali shi mai girma tsohon gwamna Abdul Aziz, shi mai girma tsohon sanata Marafa. To duka al'umma sun aminta da shugabancin su ko suna kallo. To shi yasa yanzu mun ka ce su dawo su wa al'umma abin da
To amma lokaci ya ƙure. Yanzu misali, kamin mu rufe hirar ga abinda mutane ka cewa yanzu wanda adda wata 9 kamin zaɓe. Kuma ana magana takwas.
Takwas, ba tara ba.
Yanzu kai ɗan Bungudu local government misali, daga Kwatarkwashi ka hito. Na tabbata ba ka iya cewa ga project guda biyu waɗanda an kai don umarnin talaka. Shin cikin wata 9 wani irin miracle gwamnati za ta umarni da shi ta sauya tunanin talaka?
To ka san siyasar Zamfara kala biyu.
Har yanzu fa in ka shiga gidan gwamnati ne kuke ta gyara.
Eh, shi shi ne ai nake so in gaya ma.
Har yanzu fa magana airport ce kuke
Ita siyasar Zamfara kala biyu ce. Akwai ta aiki, akwai ta alheri.
To kun yi alherin.
Ka fahimta ko? Mutane masu arziki ba ga gwamnati ne.
Amma mutum na ɗiba dukiya ta wani siyasa.
Yanzu misali, yanzu tsohon gwamna Abdul Aziz Yari. Yanzu duk shekarar gada an kai to yana bada alheri. Gwamna ne?
Ka fa an samu na tambayar.
Tambayar ka ni gwamna ne wanga?
Ba gwamna bane.
To yan kai.
Ka yi diverting, dawo ma tambayar ga.
To.
Wani miracle za ku umarni ku canza matalaka tunani ya yarda da gwamnatin nan da ku da kanku kun ka bata cewa sun kasa yi?
Ita Ita ce yanzu muke so. Shi yasa ni maka bayani tun farko in kana tuna cewa duk lokacin da an ka ce an haɗu, an ka ce za a ba mutum guda aiki, ba nasarar da za a yi.
To amma babu lokaci ya ƙure Lokaci ya ƙure muku fa.
Amma yanzu in an ka jawo bari ka ji, bari ka ji. Bari ka ji. Yanzu ni Bungudu local government, ni wakilin Sanata Marafa ne. Idan an ka kira ni meeting, duk abin da an matsala zan ce a gyara. Kila yanzu da ni Bungudu na san matsaloli.
To yanzu tsaya.
To yanzu na shigo gwamnati, to ta kamata in gaya ma gwamnati matsala.
To a taƙaice- A taƙaice yanzu talakan da ka kallon ka ga hirar ga.
Yawa.
APC na iya gyaran matsalar ta cikin wata 9 Zamfara? Kuma ta canza ma talakan Zamfara tunani?
Ka san Ai abu yadda matsalar take kai datta.
Ka amsa mana tambayar mu kai tsaye.
Ka san aka ji ita datta ita Zamfara matsala.
Gura. Sha.
Aka ji zan ai zan je ita matsalar talakan jihar Zamfara ba abun
Na so ka ba amsar tambayar ka. Cikin wata 9 akwai miracle din da za ku yi wani ku canza ma talakan Zamfara tunani?
Shine zan gaya maka.
To, bismillah.
Ai duk duniya yau ba abun da ya dami talakan Zamfara in ba tsaro. Wallahi ba shi.
Daga lokacin da talakan jihar Zamfara san zai yi noma, zai ci abinci, zai aurar da ɗiya ta lahiya, zai kwana lahiya, wallahi zai yi ka. Don haka idan yanzu sun ka saurari hiranmu da bayananmu cewa su dawo don girman Allah su tunkari wannan matsala domin a yi maganinta, ba talakan da Zamfara ba zai zaɓe Idan ba su yi ba akwai matsala wannan, wallahu
To in ba su dawo ba, me zai faru? Masu kallon mu, za mu ja akalawa ga tattaunawa a nan da muka yi da Honorable Abubakar Usman Gora, ɗaya daga cikin ahalan gidan siyasar Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, a doguwar tattaunawa da dogon sharhi wanda mun kai wanda jibanci turka-turka siyasar jihar Zamfara. Honorable, muna godiya da kafe da gaskiya domin waɗanda da kuke biya su fahimci inda an ka dosa kuma su ɗau matakan da ya kamata domin ku gudu tare da su, ku tsira tare da su. A madadin bakin da suka rako ka domin ganin ka halarci wannan shirin da wanda suka taimaka mana domin ganin wannan shirin ya zo da abokin gabatarwa ta, ni ana Sani Anka nake ce muku masu.